Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Al'amin Sokoto TV da gidanmu Arewa. Barka kowa da haka da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da mukan zaƙulo muhimman batutuwa kuma mu kirawo mutane domin su yi sharhi a yi fashin baki. To kamar dai kowane lokaci, yau muna tare da Shamsu Shagon Niga, wanda muke gabatar da shi wannan shiri tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamun mu ci gaba, ina amfani da wannan dama kamar koyaushe, Shamsu, mu mika mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masoyan mu, masu yi mana fatan alkhairi, masu yi mana addu'o'i, masu bibiyan mu dare da rana, masu kiran mu su yi mana gyara in mun yi kuskure, masu ƙarfafa mana gwiwa, haka zalika da masu yi mana alkhairi, duka muna muku godiya insha Allah.
Har da masu zagin mu.
To gaisuwa ta musamman ga Nafi Dogon Dila Na Gusau, wanda shi ma yana tallafa ma wannan shiri a daidai wannan lokaci.
Gusau. sosai, tabbas tabbas tabbas.
Haka zalika ina ƙara tunatar da mutane masu buƙatar memory namu kuwa na tsahin waƙoƙi tun daga su Ɗan Anace zuwa yau, a ɓangaren wancan ɓangare tun daga na Rambada har zuwa ƙasa, duka muna da su waƙoƙi masu kyawu. Shamsu, yau wannan shiri kai ka gayyaci wannan shiri akan maganganu da kake so ka yi ko tunatarwa ko faɗakarwa. Yau ban san menene ba. Shamsu, me ke tafi da kai yau?
Da farko dai akwai wani abu da na samu ne da kuma wani wanda ya kira ni jiya da daddare, suna min wasu maganganu na cewa dan Allah wane ku bar tsahi. Akwai damben da mun ka ƙirga ko dambe kwara nawa, duk wanda ka ce zai yi winning da sauransu shi ka yi. Sai ka ta an gyaro muku wasa na sannan ku zo ku ayi. In ba haka ba za a yi da ka ce damben nan kasa zai kasance sai mu taimaka shi ya faru.
Gaskiya ne.
To shi ne nake son mutane su fahimci wani abu guda, cewa shi musamman na damben jiya tsakanin a alƙanan Musa Alƙanan Bello da shi Garkuwar Cindo. A ko da yaushe mutum kai idan Allah subhanahu wata'ala ya yi ka musulmi, sai ka gode ma Allah da wannan ni'ima da dai ya yi ma.
Wannan haka yake.
Ba daidai ne ba mun zo an yi abu. Idan ma cin nasara ce, ai kamata a ce wan Allah shi ya kowa.
Gaskiya ne.
Kama ce mutushin amma wane gaskiya kana da addu'a ko wani abu. Idan ka ce tsahi, a kenan Allah bai iya wani abu. Ka ban da mai tsahi da matsahin da tsahin da komi, ɗan adam, mutum, dabba, mala'ika, aljani, komi, ba abin da mutum ke yi sai da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Magana da zan tabbatar da cewa babu wani matsahi da ke yin komi shine shi ma matsahin Allah ya halicce shi.
Gaskiya ne.
Sannan idan Allah ya kawo matsahi abu, wallahi babu wanda ya sai ta neme shi.
Tunda tsahi na iya sa matsahi da ya hana kai ne mutuwa.
To ran akwai kuma wanda ya zagi uwata, wanda shi yayi abin ya ɗaya min zahi, amma dai mi wannan duk nasara ce, saboda duk kai ya abu aka ce an kalla ma har wani ya abin nan, to abin ka ya samu karɓa ne kenan.
Shamsu, kawo yanzu a wannan gaba zan shigo in baka shawara kai ma, kamar yadda na ji mutane suna ba da shawara. Kamar ni yanzu da zagi da yabo ni do abu guda na ɗauke su. Babu wanda ke bako gare mu misali ga irin shi wannan shiri. Kawai abin da ake so kai tsakani da Allah ka faɗi gaskiya. Ka san wani mai waƙa ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. To wannan shine abin da zan baka
Kuma ni dan adam ba bai da ra'ayi in ce zan yi satisfying ɗin kowa.
Mai
Lamari na duniya in kawa wani daidai sai wani ran shi ya ɓaci.
To Shamsu, mu koma mu yi magana kan maganganun nan da sun ka ja maka wannan cece kuce har ake tunanin kila tsahi ake yi kafin a haɗa dambe. Na farko dai Shamsu ba shi ke haɗa dambe ba. Shamsu ba shi ne mai gidan dambe ba. Shamsu bai da wani sai bai ba da shawarar damben da za a yi sai an hidda jaddawali shi ma ya gani. Abin da ya ja maka wannan cece kuce, Shamsu, shine damben Kano da kai hasashe na Alasan da Dogo Mai Takwasara. Kamar yadda ka yi hasashe kuma cikin iyawa Allah don ikon Allah ne wannan hasashen ya zo daidai. Ka yi hasashe kan damben Musan Ali Kanin Bello da shi da Garkuwar Cindo, hasashen kama nan wurin Ya zo daidai da dai wasu 'yan ɗaiɗaikun wasanni waɗanda
Sai mun yi magana ma Bahagon Ali Kansila da Yar Mage.
Eh, Bahagon Ali Kansila da Yar Mage. Ka yi hasashen cewa Yar Mage zai buge Bahagon Ali Kansila. Mu dawo kan damben jiya, Shamsu. Akwai wani abu da Turawa suke yi duk lokacin da suke ga za a yi wasa da ake ce ma build up. Build up to shi wannan dambe. Akwai maganganu da dama da suka yi ta yawo, Shamsu, cewa kowa yana faɗin ra'ayi na yi akan ya damben zai kaya. Wanda ya sani kira ka nema tambaya cewa a karon farko, haɗo farko da Musa da Ali Kanin Bello, hake ganin cewa zai buge wani? Kace Ali Kanin Bello zai buge Musa.
Musa dai zai buge Garkuwar Cindo.
Musa zai buge a Garkuwar Cindo. Abin da ya faru jiya, dama shi abin da ka tsaye tsammani?
Na'am, saboda koyaushe ina son ka fahimci wani abu wanda su kuma mahi yawan mutane nake son su fahimta. Kamar yadda sau da yawa nake faɗa, na ɗan san dambe a matsayina ni dai na ɗan san dambe duk da yadda lamarin dambe yake.
Tun da kai ma ka buga damben.
Na buga shi, duk da dai ba wani lokaci ne ba, amma dai me a duk wanda ya zo zai buga dambe yanzu, na ga damben ka ɗaya, na ga damben ka biyu, na ga damben ka uku, na lura da damben ka.
Kuma ka gana abokin wasa.
Wallahi tallahi mutum ya sani da na kalli kalar damben ka, idan za a magana, wallahi na san dan wasan da ke zai iya zuwa baka matsala mai kalar dambe ga shi kuma.
Gaskiya ne.
Shi wannan tabbaci tabbaci ne.
Dama hasashen ka mai irin damben Musa Ali Kanin Bello shi ke ba Garkuwar
Shi zai iya ba Garkuwar Cindo matsala.
Mu diba damben yadda an kai shansu da an fara dambe, kamar yadda shi mai gidan dambe ya yi magana, ya ce za a ga dambe full of techniques.
Sosai.
Wato da kwarewa da fasahohi cikin dambe.
Sosai, tabbas.
An nuna su jiya.
An nuna su. Ai gab da za a taka damben, shi mai gida dan bodan ya yi wannan bayanin cewa jama'a ku saurara, yau za ku ga me ake kira dambe. Tun kahin jiya ni kuma na ce ba za ku san kowaye Musa Ali Kanin Bello ba da ake maganan nan. Wallahi sai ranar da suka yi dambe da Garkuwar Cindo mutane za su san waye Musa Ali Kanin Bello.
Za su iya fahimtar cewa waye Musa.
Ka san da na tabbatar da wannan.
Wannan kayi wannan magana.
Da aka zo damben kai tsaye da ni lura da mai gidan ya sai ake still ya wannan maganar, sai na tabbatar cewa eh, lalle lalle tun kafin ya faɗi ni kenan ai na san da wannan yau za a ga dambe. Don wallahi ka daina wata magana, gwani ne ya haɗu da gwani. Garkuwar Cindo babban ɗan dambe ne wallahi. Sannan kuma Garkuwar Cindo ya ma yayi namijin ƙoƙari, na jinjina mai damben nan na jiya. Sannan yadda duk mutum ke dibin Garkuwar Cindo ya lalace, bai lalace ba wallahi.
Jiya ya nuna ma duniya shi bai lalace ba.
cewa bai wallahi Tallahi ya nuna mu duniya cewa shi yau ɗan
Hannun gada ake mai gudu cewa na Musa ya sauka jiki ne, ya sauka a kirgawar da mun kai ya sauka kusan so 25 kan Garkuwar Cindo daga farkon damben har zuwa ƙarshen. Ko dai bai kai ba dai zai kai at least dai kimanin ya buga ya kai so 15 ko he da sama. Kasa ran cewa ga yadda aka yi ta cewa kada yadda dambe hannun Musa ya sauka gare ya yi kasa ran cewa ya canye waɗannan duka kafin a kai wannan lokaci.
Kai, bari in gaya ma wani abu. Kaga dukar da ya mai ya fara sumar da shi ɗin nan, shine dukar da ya samai wanda za a ce ka bugi mutum ka samai ga mabuga. Wallahi wannan shine dukan da ya mai.
Wai duk wannan jefa in jefa da aka Bai samu Garkuwar Cindo ya kamata.
Duk wallahi tallahi ba wurin da Musa ke wallahi Musa ba na yake hari ba. Musa ba na yake hari ba. Musa ba bugun cikin kai yake ba.
Bai bugun ciki.
Bai, Musa bai ma kafa.
Bai haƙarƙari.
Amma wallahi tallahi daga abin da ya shahi yanayin huskar ka, baki, hanci da abin da ya kai haɓaka, na nan da Allah duk ɗan adam ɗin da Musa ya buga nan, kakka magana tambuwar gaskiya ce, wallahi tallahi sai ya kwanta. Wallahi duk damben nan da an kai, duk dukar da an kai, wallahi bai samu Garkuwar Cindo yadda da yake buƙata ya kai mai ya same shi wurin da ya saita ba.
Ta har tun da aka fara damben shansu, kamar abin da ni lura, ba a yi ɗaya biyu ba sai lokacin da ya buge shi.
In ba wannan ba. Sai lokacin da ya buge shi.
Zai yi mishi
Ka buga in buga, ka buga. To ana dawowa nan ce wallahi yanzu za lahira za ta ɗauka.
Dun ko Musan ko Garkuwa jiya nan wurin sai guda.
Ai abin da zaka duba da shi Garkuwa, ai Garkuwa so ya taba Musa.
Ba so ɗaya ba, caka farko ya taɓa shi.
Ya taɓa shi.
Caka ta ƙarshe kuma ya sumar da shi sai dai bai biya ba.
Ya taba shi ma wallahi tallahi bai yi da shi ba.
Mangare ne ya dawo da shi ya same ga wuciyar baki ya buge
Sannan kuma wannan abin ya nuna cewa tabbaci tabbaci wallahi Garkuwar Cindo babban madambaci ne.
Har yanzu hannu ne na nan.
Saboda mi? Saboda da ya bugi Musa din na ya wannan abin, in wani ne cikin shi zai yi wallahi.
Na rantsi da Allah, ba da ta Musa ya je wa hannu, wallahi sai dai wani ba shi ba.
Wai kana nuhin macen nan da Musa ya
Na rantsi da Allah ba a ɗauke bugun mace.
Da ba zai iya canye bugun Musa ba.
Wallahi kai kanka ka sani, duk wanda ya san dambe ya san haka. Wallahi ba a ɗauke bugun gawa.
Gaskiya ne.
Wallahi da a ce shi ya tabbatar min Musa Garkuwar Cindo ya san dambe, wallahi.
Gaskiya ne. To ka dai wannan hasashe ya zo daidai, kuma akwai hasashe guda biyu da kai cewa a shi wannan damben kana sa ran cewa a Garkuwar Cindo ana iya buge shi so guda, so biyu ya yi duro guda ko kuma ya yi nasara guda. To hasashenka na farko ya zo daidai. Mu shiga damben gaba da ake ta ƙoƙarin cewa za a yi, ya Allah gobe ko jibi, saboda an ba su dama yau su huta.
Musamman kamar shi Garkuwar Cindo, kaga yanzu jiya ya kujero kwana uku ne.
musamman shi garkuwa, kaga yayi dambe da ɗan Yalo Skido, ya yi dambe kuma ya kamata tunda irin ba sabon dan dambe ne, matashi, ya kamata a bashi wannan damar ya
dambe da Sakwara, jiya ya zo ya yi dambe da Musa. Ko matashi ne ya dambe da wayannan za ta dambe, ya kamata a daga mai rana ɗaya.
ya bashi hutu ya murmure.
Ko ai kullun ne ko.
Garkuwar Cindo dan Ali, tambaya ta a nan shine, shi wannan kisa da aka yi mashi Garkuwar Cindo jiya, Shamsu, zai ba shi ƙwarin gwiwa ne a wasa na gaba ko kuma ya kare mishi gwiwa?
To ni dai kamar yadda dai shi na san kowa na haɗi, kuma wanda ya fahimci Garkuwar Cindo, gaskiya ni har gare na tabbatar, ina da tabbacin cewa Garkuwar Cindo bai jin tsoron dambe da kowa.
Bai jin tsoron dambe da kowa. Wannan haka.
Amma lalle lalle wannan abin na jiya, ina tabbatar ma cewa zai iya taba shi, amma ba wai ya tsoratar da shi ba.
Ba zai taɓa confidence din shi ba.
Eh, zai taɓa confidence ɗin shi kaɗan, amma kaɗan. Me yasa? Saboda ana dambe, idan kana nan tabbas kana jin ɗan Aliyu shi ke ta ba Musa shawara da yayi kaza, saboda me? Saboda shi ya san waye Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Da yayi kaza ya kaza kaza za a yi, da yayi kaza kaza za a yi. A baya na ke inda nake ɗauka.
Gaskiya ne.
Don ina zama inda ɓangaren 'yan damben Jamus nan nake ina ɗauka, ina jin ɗan Aliyu yana ta coaching ɗin shi, yana ta coaching ɗin shi, yana ta coaching ɗin shi.
Wannan gaskiya ne.
A the end of the day kuma, wallahi tallahi, yadda ka san abin nan an zo ai, to ɗan Aliyu ya san Garkuwa. Sun yi dambe alal akalla, ko kai ka sani, duk yadda ka abin nan da ka san sun yi dambe ya kai 13 ko 15.
Kwarai da gaske.
Ya san shi ta san karni, kowa ya buge wani.
Kowa ya buge wani, sai sa'a yanzu sai kuma duk wanda ya buge wani kuma ba a mamaki.
To amma lalle lalle yanzu Gaskiya abin da zan iya ce ma babba shine a damben su sai an tashi, kowa na iya buge wani, amma yanzu wallahi ni dai na san in dai har ina kyautu, in dai ba dan Aliyu ya buge shi ba, to duro za a yi.
Kana ganin ko yanzu ko a yi can jaras ko dan Aliyu ya yi nasara?
Sosai, saboda mi?
Duk maganar da mutum ya yi, ya kamata ya kafa hujja don mutane su fahimci. Tunda ba maganar ka tsakanin ni da kai ba ce.
Dama ai dole dole duk abin da kai, abin da aka buƙata.
da ake kawowa cewa damben nan kana hasashen shi yi can jaras ko kuma a buge Garkuwar Cindo.
A wato zuwan su jiya, kamar yadda na ce ma, suna shi dan Aliyu yana coaching ɗin Musa, yana coaching, in yayi abu zaka je yana gyara mai, in yayi wani. Wannan ya nuna cewa lalle lalle ya san Garkuwar Cindo kal. To tun da har dan Aliyu zai iya ba Musa shawara, ya san dan shi kenan. Daga ƙarshe, shin shawarar dan Aliyu ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Ta yi kenan. Lalle lalle dan Aliyu, tun da dai har ya san da haka, in zai shigo ya yi yadda tun da ya in ya shigo ya haka na, shi ma zai bige shi.
To ba ka ganin da coaching ɗin da komi, kuma shi ma Garkuwar Cindo na buge shi?
Ah, to ai shi yasa ka ji na ce ma Kai kana ji na, Garkuwar Cindo ba ya wuce yaro ba.
Ya san shi ɗin kuma yake buge shi. Abin da nake so
Garkuwar Cindo dan dambe ne, wallahi tallahi. Ai kaga yanzu da kaina ka ji na gaya ma cewa wallahi waɗanda ke dibin cewa waye ta ƙare mai, wallahi ba haka ne ba. Kuma ni da can ina cikin waɗanda ka ce dibin cewa Garkuwar Cindo ya ƙare dambe, amma gaskiya yanzu wallahi na dawo da wannan rakiya, wallahi Garkuwar Cindo bai ƙare dambe ba. Amma ni abin da ke so in nuna ma, in dai hawar shi dan Aliyu zai faɗa ma Musa ga yadda za ka yi ka buge shi, to ban tunanin cewa shi dan Ali tun da har ya san haka nan ya ƙiyan haka nan ɗin.
Wannan bai rasa nasaba da kila wasarsa ta ƙarshe da jihar Katsina da kakkala gidan damben Aminu Nesta A lokacin da sun kai wannan wasan guda biyu, na farko ya ragas, na biyu kuma Dan Ali ya yi nasara kan Garkuwar Cindo.
Sosai, sosai, sosai.
Wannan shi kake ganin kamar shi ne record ɗin da ake amfani da shi?
Eh, saboda abin da nake nuna ma kenan, shi Dan Aliyu yanzu gaba ɗaya Garkuwar Cindo ɗin ga hannun shi yake. Kenan gaba ɗaya ya fahimto waye Garkuwar Cindo.
To baka ganin shi ma to ina da tambaya a'a, tsaya mana.
Tun kahin su tun kahin su damben Katsina, tsaya ka ji.
Shi baka tunanin Garkuwar Cindo yadda Dan Aliyu ya san shi, shi ma ya san Dan Ali? Idan shi zai iya buge Shi ma Garkuwar Cindo zai iya buge shi.
Damben su na ƙarshe wa ya buge wani? Ah, dama
To dun ya buge shi ke nuna cewa, tsaya, dun ya buge shi ke nuna cewa bai iya buge bai iya rama.
Ai Garkuwar Cindo, ina Garkuwar Cindo, ai babu wanda ya ce yanzu bai Garkuwar Cindo bai iya buge shi.
Me yasa kwata-kwata baka bashi misali chance din cewa zai iya buge Dan Ali ba gaba ɗaya cikin wannan?
Wallahi babu wanda ya isa. Wai A'a, zai iya buge wallahi Dan Ali. Kafin a je ko ina ma zai iya buge Dan Ali.
Ok, amma ka hirin jaya cewa ko a yi canja ras ko a buge shi Garkuwar Cindo.
shine. Eh.
Amma in ya buge shi ba abin mamaki.
Wallahi tallahi baka mamaki. Duk ya wuce nan, Garkuwar Cindo ya wuce ya buge wani ka ce gaskiya wani ya lalace ko wallahi tallahi ya wuce Garkuwar Cindo da lahiyar shi wallahi.
Wannan haka yake. Yana da lafiya.
To.
Akwai tambaya. Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na mu tattauna, inda muke tattaunawa tare da Shamsu Shagon Niga akan wasu wasanni da aka yi, kuma aka yi hasashe, ya yi nashi hasashe, kuma hasashen ya zo a kusan in ce daidai. Shamsu, akwai wani hasashe da ka sake yi wanda duk da mun dan taba shi, amma za mu je sama-sama kafin mu je ga sauran wasanni. Shine damben Dogo Mai Takwasara da Alasan, har kake cewa ko gobe sun ka sake yi zai buge Alasan, zai buge Mai Takwasara. Amma zan jawo da kai akan maganar da shahararren mawaƙin dambe Labaran Dan Gwamba ya yi, wadda ita ce mutane suke ta tofa albarkacin bakin su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk dai akan dalilin wannan dambe ne. Yake cewa ko Alasan ya buge
Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara, shi a wurin shi bai ce wani ba Bai yi wata jarumtaka ba, saboda dogon dogo, Bahagon Mai Takwasara da Bahagon Zayyanu su ya kamata Alasan a ce ya buge, bai buge su ba.
Bai wata jarumtaka ba.
Saboda haka kisan Dogo Mai Takwasara bai yi ƙoƙari ba, saboda Dogo tsoho ne shi kuma yanzu yake lokacin shi. Ka yadda da Labaran?
Gaskiya ni da na gama daga nan ta Labaran, abin ya ɗaure min kai in ji Labaran da ke wannan magana.
Me yasa?
Saboda a daidai gwargwado abin da zan sa rai cewa Labaran Dan Gwamba ya san Dogo Mai Takwasara, ya san waye Dogo Mai Takwasara. Sannan idan Labaran ya kalli damben da Dogo Mai Takwasara da Alasan, Dogo ba wai haka kawai ya tsaye Alasan ya zo ya buge shi ba, shi ma ya kai nashi duka. Sannan bai bugun, bai duka banza, kuma ko kai da duk wanda ya gani ya gani. Dogo ya kai tashi duka wallahi tallahi, kuma yanayin damben shi. Amma mi na ina gaya muku cewa na san da in mutum na dambe kala kaza, to dan dambe kaza zai iya bashi matsala. Mai Takwasara ya wuce a ce mai wai in ya buge, ya wuce a ce in wani ya buge Mai Takwasara bai wani ƙoƙari ba. Wannan magana Labaran Dan Gwamba ka janye ta, bai kamata ka yi irin wannan magana, don ni gaskiya bai ma yi tunanin, na yi matukan mamaki cewa wannan magana daga bakin Labaran Dan Gwamba take tuwa, saboda har ga zuciyata na san da cewa Labaran Dan Gwamba ya san dambe, sannan kuma ya san waye Dogo Mai Takwasara.
Akwai wasu hujjoji, ka san mutum bai magana ba tare da hujjoji ba. Akwai hujjar da ya kafa cewa ga zamanin da ake ciki yanzu, idan Mai Takwasara ya bugi Alasan zai iya canyewa, amma Alasan in ya bugi Mai Takwasara ba zai iya canye dukansa ba. Ka yarda da wannan na matsayin babban hujjar da ya kafa?
To in dai har hujja shi kenan, to duk inda aka yi to ko Mai Takwasara bai cin duka kenan. Duk inda aka yi to kenan Mai Takwasara bai cin duka, saboda ai ta buge shi kuma ya buge. To ta za a yi wannan magana yanzu? Sannan ba wa duka guda, yanayin dukar da Alasan ya ne, wallahi tallahi ya kara Dogo. Dubara Alasan da yanayin duka ita ce ta hargitsa Dogo, ba wai a'a wai shi Dogo tsaye kawai yake kaɗan kyawata ne haka kawai je ya faɗi ba. Haba, fi sabilillah, a rinka adalci mutane. Hannun ku duba jama'a, inda hannun inda Alasan ya ɗauko da hannun shi, ka ga hannun mutum ya zo kamar kibiya ya sauka ga mutum.
Ya bugi Mai
Sannan shi Alasan shi kan shi, billahi alladhi la ilaha illahu, idan Dogo mai irin wannan bugun, Alasan na da cin duka.
Amma da wuya ya canye irin wannan.
Amma da wuya ya canye.
Gaskiya ne.
Wannan dubarar dambe ce. Ban cewa Mai Takwasara bai cin duka.
To, da kai
Mai Takwasara bai, duk wanda ya zo ya taru, Mai Takwasara baka ce mai lalatacce, ya wuce nan wallahi.
Yanzu Abinda wasu mutane ke magana kan Dogo Mai Takwasara cewa lokacinsa ya wuce, Mai Takwasara yanzu ya yi ƙasa, kamar yadda aka riƙa faɗi kan Garkuwar Cindo kafin ya yi irin wannan harhaɗowar da ya yi yanzu yake nuna cewa duk abin da mutane ke faɗi gare shi ba haka ba ne. Shi ma Mai Takwasara za ka aza shi layi guda da Garkuwar Cindo ne cewa bai mutu ba kamar yadda ake sa ran cewa ya mutu?
Ba zan sa shi kamar Garkuwar Cindo ba.
Me yasa?
Kamar yadda shi labaran ya ce na magana cin duka. Ba wai da yanzu ba.
Ga halitta ne.
Can da Garkuwar Cindo, duk wanda ya san Garkuwar Cindo yana cin duka. To don haka Garkuwar Cindo da Dogo kaga a ɗan kwai bambanci tun can inda an kai to gaskiya.
Gaskiya ne.
Abin da muka sani da Dogo shine dabarun dambe.
Gaskiya ne.
Iya duka da sauransu.
Kuma yana da ƙwarin naushi.
Yana da ƙwarin naushi. Wannan akwai wasu dabaru ne da sun karɓace mai. Na gaskiya a yanzu a ƙasa, wallahi tallahi Garkuwar Cindo ba ka haɗa shi da Dogo. Wallahi Garkuwar Cindo yana raye.
Ta.
Amma Dogo me ya rage. Ya rage. Sannan magana ta cewa wai bai buge wane ba, da yake cewa wane da wane da wane da wane ya kamata ya buge. Ba Dogo duk wa'annan da ya faɗi ya lasan ya buge wanda ya hisu.
Wane ne?
Ya na nan da Allah ko kai ka san cewa a dambe in ba da yanzu da ake halin da ake ciki ba. Yan kwanakin baya kaɗan, na rantsa da girman Allah, Autan Ebbe ya wuce Dogon Dogo. Ya wuce Dogon Bahagon Zayanu.
Gaskiya ne.
Nawa nawa Alasan ya mai huɗu?
Biyar ne.
Biyar. Bahagon Alkansila. Lokacin da ya buge shi duk kiyayyakar Allah ka san ya wuce ya abin nan. Zazu ko wasan Zazu ya san yadda zamben Zazu yake.
Gaskiya ne.
Ya buge Zazu. Aka zo nan kowa sani ya san Shagon Auren Tunga yake da ke da jarun taka da dambe. Ya wuce da Shagon Auren Tunga.
Gaskiya ne.
Lokacin da shi Shagon Auren Tunga ke alfahari ne yana ganin cewa ma shi kai shi in ba ma kuskure ya yi shi da kanshi ma ba a buge shi. Shi ya wuce a buge shi ga Shagon Auren Tunga. To duk wanda ya kalli damben shi da Shagon Auren Tunga nan Sokoto ya gani, aka je can Kano kaga irin dukar da yawa Shagon Auren Tunga.
Gaskiya ne, irin su Bahagon Alkawoji duka suna cikin.
To ka gani, amma shi wayanda yake magana cewa a ai wane bai bige wane ba, ai ya je ya bige wane. Yanzu kamar Bahagon Tabara ɗin nan ana daina shi. Lokacin da Alasan ya buge Bahagon Tabara, lokacin Bahagon Tabara ma yake da Bahagon Tabara. Kisan da ya mai nan Sokoto, wallahi ba Bahagon Tabara din da aka buge can na dama ne ba.
Gaskiya ne.
Dan haka ni wannan magana ni ta daure min kai ma.
Ta.
Ta daure min kai.
Shamsu, a kusan in ce jihar Sokoto yanzu za mu dawo gidan damben Sokoto.
Sannan kuma ka diba damben shi da Yahayan Tarasa.
Gaskiya ne.
Ka dai gadda an kai wannan damben da shi da Yahayan Tarasa ko?
Ba kaɗan ba na gani.
Ka diba garkuwar Yahaya, diba yadda yake wa garkuwar Yahaya.
Gaskiya ne.
Ka duba yadda yake wa irin su Ali Ali ɗin nan.
Gaskiya ne.
To waye duk ihunka mutum uku ne za ka kawo. Su ne za ka cewa wai Alasan ai bai buge su ba gashi. Daga shi Bahagon Mai Takwasara?
Eh, Dogon.
Dogon Dogo, Bahagon Zayanu.
Gaskiya ne.
To su ne duk su ne wannan abin nan din. To su ko a dambe duk yarka ga dan dambe ya kai dan dambe sai ka samu wanda ke bashi matsala.
Gaskiya ne.
Bai kai ko ina ba, ba wani ƙarfi ke gare shi ba, amma me, amma da an taka da ta yi mutum nawa ya buge?
Ba san iyaka.
A'a, waɗanda za a ce ga su waɗanda sun kai sun kawo, wallahi ba da yawa suke ba.
Eh, amma yana ba horo matsala.
Amma yana ba biyayye ma horo.
Gaskiya ne.
Autan Skido horo na horon shi, Autan Skido na yaro, amma lokacin yake ba shi matsala.
Gaskiya ne.
Yanayi ne wannan na irin dambe, kowa akwai damben shi, akwai wanda ke ba shi. Don Alasan bai buge wa'yancan ba, ni ban ga hujjan ma a ce mai wai bai ƙoƙari ba ko kuma ba su ya kamata ya buge ba.
Shamsu, akwai manyan manyan 'yan dambe sun taru jihar Sokoto, wani dambe ya kamata a yi ma mutane mai kayatarwa ko da ba yau ba?
Na manta, ya buge Bahagon Alkaoje.
Ya buge shi tabbas, ba kisa guda ba ai.
To.
Su Garkuwar Dutse duk ba su sha hannun shi.
Duk ba su sha ba.
Mu duba Mu duba damben da ake nan Sokoto.
Su sha ban.
Wani dambe ne ya kamata a haɗa ma 'yan kallo kai a ganin ka?
Gani na akwai wani dambe wanda na so a ce an yi shi na Sokoto, wanda ko je shi mai gidan ya so a yi.
To.
Tsakanin Shagon Kosilaye da wannan na wanda ake ce musamman ɗin nan na Kawoji. Na so a ce an yi wannan damben.
Damben zai kyau.
Zai kyau.
Ta. Sai wani dambe kuma?
Sannan Mutane hankalinku zai tashi, kuma na san wa'ansu sai ma sai sun ce na ma rena mutane.
To. Ai A'a, a'a, ni
Ko kai na san sai ka ce na rena mutane. Wannan damben wannan shine wanda Mutane su yi hankuri, ina buƙatar in ga an samu Bahagon Zayyanu dambe da wani yaro na goro na Jamus da aka cin Bahagon Shagon Shago.
Bahagon Shagon Shago.
Sosai.
Ya taɓa buge Bahagon Shagon Shago, fansa ce yake nema.
Sosai, to ya kamata a haɗa wannan damben. In dai har abin nan a haɗa, dan Allah a ƙara haɗa wannan damben.
Mi a cikin damben da kake gani ya ko sai an yi?
Sai an yi, amma me, ni ina tabbacin damben zai burge mutane.
Zai burge 'yan kallo.
Eh, saboda kowannen su jarumi ne. Sannan a wannan lokacin iskan da ke bugawa, Bahagon Shagon Shago in ya kawo kura ce sai dai ka buge shi ne. To yadda aka jarraba shago wannan Garkuwar Cindo, aka ce bari a gani ya kai ko bai kai ba. To don Allah a jarraba Bahagon Shagon Shago, shi ma ya zo ya yi dambe da Bahagon Zayyanu.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri a na wannan lokaci. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirya zo gare ku, musamman Shamsu Shagon Niga da ya mana sharhi, ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.